Yawwa, assalamu alaikum. Yawwa, gashi nan na zo yau 26 ga watan tara 2024, zan nuna muku yadda ake trading da price action. So kamar yadda nake gaya muku, karatu ya kan kama. So nan da 'yan satuttuka insha Allah a ci gaba da bibiyan mu. Masu buƙatar registration, nan da 'yan satuttuka za mu buɗe registration, a ci gaba da bibiyan mu. Sannan ina muku albashin cewa insha Allah za mu dawo da live TikTok. Insha Allah kamar yadda muka saba muna live TikTok. Yes, ga rejection, na ga rejection. Up, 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 up. Market sai down yake, market yana 10 down. Up, up. So anyway, bar mu hakura tunda market ya ki ba mu entry point, ƙasa kawai ke towa. So kamar yadda nake ga muku, insha Allah za mu dawo da live TikTok. Live TikTok muna yi da ranar Sunday ne, amma ina jin za mu canza time. Za mu canza time da live TikTok, amma za mu dawo da shi. Yawwa, sannan duk masu buƙatar registration su gaba da bibiyan mu, insha Allah nan ba da jima ba za ku ji mun faɗa cewar mun buɗe registration. Yawwa, muna nan akan strategy mu idan ba ku manta ba na rejection. Na rejection. Sai mun samu rejection muke trading. So nan gurin gashi nan. Yes. Sai mun samu rejection daga wannan line da na zana. Rejection. Yes. Rejection. Rejection. Yes, mun samu rejection. So definitely market yanzu zai yi ƙasa. Ba wani makawa, market zai ci gaba da tafiya. Saboda me? Mun samu rejection after nan pullback, kun gani? First top, second top, sai na tsaya market na samu rejection, kawai sai in tafi da sellers. Ka gani? So haka ake trading da rejection. Na duba wannan continuation ne. Nan mun samu me? Evening star. So amma market ya yi rejection, na san definitely they closing below my entry point. Yawwa, kun gani? Kun gani da yake market yake tafiya? Kun gani? Kun gani yanda market ya da ƙarfi? Yes. Very nice one. So yanzu ma so mu samu rejection daga 50%. Yes, very nice. Yes, mun samu rejection. Na kuma tafiya da sellers. Kun gani? Definitely again market zai closing below my entry point. Definitely market zai closing below my entry point. So lamba ta 08034673856. Duk mai buƙatar registration ya yi haƙuri, muna nan insha Allah za mu buɗe registration ba tare da wani a ɓata lokaci ba. Za ku ji, ku ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za ku ji mun ce mun buɗe registration. Wannan a da minute zai bani riba. Muna da 23 second. Wannan continuation ne kuma ya nuna min rejection. Kun gani? Kun gani? Kun gani? Price action kenan, best strategy. In dai har ka san price action, in dai ka san price action, to ka gama da kasuwa. Allaji, ka zo ka koyi price action ka rinki samun kuɗi. Yawwa, ba wai ka tsaya kana ta hauma hauma kana ɓata lokacin ka ba. Yawwa, in dai ka san price action, mu da certainty muke trading. Yawwa, muna samun certainty ne, ba wai haka kawai muke trading shiga da ka ba, da ilimi muke yi. So ka zo ka koyi ilimi, komai sai ka nemi iliminsa, komai sai ka nemi iliminsa idan kana so ka zama successful. So in kana so ka iya price action, ka zo ka koyi price action. Kun ga gashi dan na yi trading guda biyu, da running candle da rejection da trend direction. Me trend direction? Market a jiya mai tambaya a kasuwa cewar canjin character, haka ake canjin character. Ka gani nan? Up, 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 down. Maimakon wannan ya ci gaba da up, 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 sai down. Kaga market ya canza maka character. Yanzu kana expecting market ya ci gaba da down, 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 down. Shine haka za ka yi expecting yanzu, especially idan kana dabara sai ka zana trend line. Bari in sake buɗe muku ga abin da nake nufi. In kai mai wayo ne, price action yana zama clever. Clever yake zama, ba wai da ka yake ba, hauma hauma yake ba. Sai ka zana wannan trend line nan gurin, ko a jikin wick ɗin nan, ko nan gurin. Ka gani? In ka zana nan, yes, in ka zana nan gurin, in kana da dabara, ka gani? Saboda me? Ka fara down, down, down. Duk da nan pullback ne daga me? 20 EMA, amma me doesn't mean Kana expecting market kuma ya ci gaba da tafiya. Saboda me? Nan double top ka samu, yayo pullback, ga neckline ɗinka. Sai ka zana neckline. Ka ga neckline ɗinka nan daidai nan gurin. Ka gani? Ga neckline ɗinka, ga trend line ɗinka, ga neckline, ga trend line. Ka gani? Market ya dawo neckline. Me kake expecting idan market ya zo neckline? Kana expecting market kuma sai ci gaba da tafiya, sai ci gaba da tafiya. Ka gani? Ka ga price action? Ka gani? Ka gani? Market ya dawo neckline, ya yi rejecting, sai ci gaba da tafiya ƙasa. So yanzu sai ka yi expecting market me ya ci gaba da tafiya. Ka samu ɗan gap up. Market ba ma sai ka jira rejection ba nan. Eh, nan ba ruwan kama da wani jira rejection, saboda market ya ɗan gap up, zai ci gaba da tafiya, zai ci gaba da tafiya. Ka gani? Price action kenan. Wallahi in ka sani baka da matsala, baka da case. Nan nan za ka kana trading ɗinka kana samun riba. Ka gani? Trading uku fa, duka a pattern ɗaya. Kawai na ne fuskanci direction ɗin market. Market ya canza direction, ya yi canjin character. Yawwa, ɗalibin da yake tambaya jiya a class yan mentor, yawwa, haka ake samun canjin character. Daga nan ya kasa creating higher high, to market ya canza character, za ka expecting up, down. Ka gani? Yana up, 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 sai down, up, down, up, down, up. Haka za ka yi ta expecting. Yawwa, so kun gani, gashi nan dai na yi trading fa guda uku, guda uku duka da rejection, da pattern, da trend direction. So da running candle, da running candle. So price action ba shi da wani case, ba shi da matsala. In kaga ka koyi price action kana losing money, you are ba ka tsayawa ka fuskanci kasuwa. Rufe idan kake kawai, kuɗi kake so, kuɗi kake sa a gaba kawai, kana rufe idanka. Shi kuma kuɗi ana neman sa ne da ilimi, da basira, da idan basira, da ilimi. Haka ake neman kuɗi, ba da ka ake neman kuɗi ba. Ka zo kai ta danna ba, ka je kai caca mana. Wanda ita caca ba ta buƙatar ilimi. Shi yasa kuka ga an hana caca, ba ta buƙatar ilimi. Caca ba ta buƙatar ilimi. Kawai kowa ya je danna yake, lamba ce za ka zaɓa in kana caca. Amma shi neman kuɗi, kowace irin sana'a da ilimi ake yin ta, ka gane. So ka zo ka koyi ilimi, ka koyi ilimi, ka san yanayin kasuwa, sannan ka rinƙi trading. Kar ka zo kai ta yin abu da ka zo kai ta losing money, kai ta tunanin laifin wani ne, laifin broker ne, laifin mentor na ne, laifin waye. Ka rinƙi zargin kanka, laifin network ne, kai ta ɗora abubuwan laifi. Mentor ka ba shi da laifi, network ɗinka ba shi da laifi, broker ka ba shi da laifi, laifin ka ne baka tsaya ka iya ba. Kai ta cewa scammers ne, ba scammers ba ne. Kai kake scamming ɗin kanka, da kanka kake scamming ɗin kanka. Saboda me? Ba ka yi wa kanka adalci ka tsaya ka koya yadda ya kamata, ka gane cewar ya ga kasuwar yadda take. Ka ga mu da muka tsaya muka koya muka iya, ga ɗalibai nan da suka koya suka iya, ai ba su yi maka irin wannan trading su ta danna a ko ina ba, sai sun ga opportunity. Ni ba gashi ba yanzu trading guda uku da ka na yi, duk sai da na ga opportunity. Jira na yi, ya bani pattern, na ga running candle ɗina, na ga rejection ɗina, ni trading ɗina hankali na kwanci. So shi price action kenan. Yawwa, strategy ne wanda very very simple to understand idan ka tsaya ka koya. Amma sannan in ka bi dokoki za ka yi ta samun kuɗi. Duk understanding ɗinka, idan ba ka bin doka ba za ka samu kuɗi ba fa, ka gane. Duk gane ka da price action, idan ba za ka bi dokokin da muke gindaya maka ba, to sunan ka sorry fa. Yawwa, za ka yi dakon ilimin ka san kasuwa sosai yadda ya kamata, amma kuma ba ta rinki baka kuɗi ba. To ai ka zo don ka samu kuɗi ne, to ka tsaya ka bi doka, sai ka rinki samun kuɗi. Yawwa, so da Allah idan ka san kana jin daɗi, kana ƙaruwa, ina motivating ɗinka, kana da hope wata rana ka zama real trader, so kai min liking, kai min sharing, kai min comment. In dai har kana buƙatar wata rana insha Allah Allah ya taimake ka wata rana ka zama real trader, to da Allah kai min liking, kai min sharing, kai min comment. Insha Allah za mu dawo da live TikTok ranar Sunday da muka saba yi, amma za mu canza time. Duk lokacin da muka canza zan gaya muku. Lamba ta 08034673856. Kamar yadda nake gaya muku, a registration sai nan da 'yan kwanaki za mu buɗe, za mu ci gaba da yin registration nan da 'yan kwanaki. A ci gaba da bibiyan mu. Akwai YouTube channel ɗin mai suna Price Action Real Traders. Wannan YouTube channel, ku je can za ku samu videos masu tsayi, masu dogon zango, masu ilmantarwa, masu faɗakarwa akan trading, yawwa, masu nishaɗantarwa ma.
Gaba ɗaya duk akan trading. Ku je can za ku samu. Lamba ta 08034673856. Idan kana da bukata, baka da wannan YouTube channel din, ka je profile din wannan account din, za ka ga logon YouTube, kawai ka danna zai kai ka. Yawa, sannan masu buƙatar registration su masu dan yi haƙuri, in ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah za ku ji mun ce mun buɗe registration. Sannan duk wanda yake buƙatar broker ya min magana. Ina da broker masu kyau, broker da muke amfani da su, ɗalibai na suke amfani da su. Broker ne wanda suke ba da payout yadda ya kamata. Za su baka payout, kun gani gashi nan 84 a normal market, 84%. Ba kowace broker ce zaka je ka duba normal market kaga 84% ba. Ba kowace broker ba ce. Brokoki da yawa za ka ga 70 ne, 72, 73% payout. Yawwa, sannan idan kuma forex trading kake so, shi ma ina da broker wadda ba spread. Yawwa, tana ba da low spread broker. Yawwa, ba spread, free spread, free account, rough spread. Yawwa, in kana so shi ma ka yi magana sai in tura maka, ko kuma ka je YouTube channel ɗinmu, duk wani bidiyo da ka gani na Hausa, ka je description nashi za ka samu wannan broker ɗin. Lamba ta 08034673856. Na gode, sai an jima. Ina yi wa ɗalibai na fatan alkhairi, sai mun haɗa class zuwa an jima. Yawwa, masha Allah.